Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacca wani matashin ɗalibin ilimi, ɗalibin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ya fito ya mayarwa Dr. Idris Dutsen Tanshi da ɗalibinsa da Dr. Idris ya turo yake yin wasu maganganu wanda bai dace ba ga 'yan ɗariƙa da sauran manyan mutane, manyan malamai, inda wannan ɗalibi ya mayar musu da zazzafan raddi tare da koya musu karatu akan wasu maganganu da suka yi, wanda maganganun da suka yi na gaba ɗaya ba daidai ba ne. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan matashi a ji irin raddin da ya mayar na ilimi. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takaitacciyar saƙo ne zuwa ga ɗan tashan dokta wanda yake kan dutse a nan Bauchi. Abinda muke so mu faɗa maka shine, wato dabbar da ka aiko ta yi mushe a hanya, bata iso ba. Birin da ka aiko ya yi mushe a hanya, saƙonsa bai iso ba, bai gamsar ba. Na yi karo da bidiyon wani yaro, yaron something waye alfasiki, yaronsa shi ɗan tashan Dutsen Tanshi, ya ɗauko a tafsirin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, yake magana akan Shehu alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, wa yana fassara shi. Ana magana akan kadiyar nuzuli da waye jiki da suke dangana wa Allah da makani da suke masa, da kuma wato mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da waye da waye da su da ake magana a wannan lokacin. To yaron ya ɗauko tafsirin Maulana Sheikh, wai yana fassara wannan ayar, wai yana raddantan Maulana Sayyid Abul Fatih Thani Attijani hafizahullah. To kafin mu yi bayani, mu yi tambihi akan abin da ya yi, bari mu danna muku shi ku ji wato ainihin saƙon daga bakinsa. Danna mana shi.
Riyadu Tafsir na Shehu Ibrahim, sai mu ji ko Shehu shi ma zaka ce masa arni. Bari mu ji abin da shi kuma Shehu Ibrahim ya faɗa shi ma cikin Riyadu Tafsir. Wato Shehu ya faɗi wannan magana a cikin Riyadu Tafsir, wato a juz'i wato na 3. Ya faɗi wannan magana a Riyadu Tafsir a juz'i wato na 3 a cikin ƙarƙashin suratul Ghafir, wato shafi na 200 wato da 8 daidai. Ya faɗi wannan magana a shafi na 200 wato da 8 daidai. Afwan, wato ba juz'i na wato 3 ba, juz'i na 5, juz'i na 5 shafi na 200 wato da 8 daidai. A cikin wannan maganan Shehu da ya zo wato yana fassara wannan ayar, wato alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Yanzu yake cewa al-mala'ikatu hamalatul arsh, wato mala'iku su ne waɗanda suka kasance wato waɗanda suka ɗauki al'arshi. Wal arshu akhbarul makhluqati wa a'zamiha. Shi yake cewa al'arshin Ubangiji shine mafi girman halittu, shine mafi wato shine mafi girma, wato shine wato mafi ɗaukaka. Wa kallafa Allahu al-mala'ikata an yahmiluhu, sai Allah ya wato kallafa ya wajabta wa mala'iku akan su ɗauki wannan al'arshin. To jaki baka jin bugu, ga abin da Shehu ya faɗa, ya ce Allah ya kallafa mala'iku su ɗauki wannan al'arshinsa. Shin Shehu shi ma yanzu ya zama arni? Gashin nan firiya da tafsir.
To dan Allah jama'a, ku ji jahili, jahilci a filin Allah, dabba yanzu dan Allah dan Annabi. To me natijar wannan bayanin da yayi? Me natijar wannan bayanin da yayi? Dama wa yake maka musun cewa mala'iku suna ɗauke da al'arshi? Ga Ƙur'ani ya tabbatar.
Abin da Shehu ya kawo maka kenan, yake gwada tabbatar maka cewa confirm mala'iku suna ɗauke da al'arshi. Har ya ma tambihin aya, ya ma bayani, yace alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Suratu Ghafir aya ta 7. To me kake so kuma a gaya maka bayan wannan? Qur'ani ne tabbatar da mala'iku suna ɗauke da al'arshi, ba suna ɗauke da Allah zati, Allah Ubangiji zatinsa akan al'arshi ba. A gaba a wani sura Allah yake cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, Suratul Haqqa aya ta 17. Wannan ai dama tuntuni wa yake maka inkarin cewa mala'iku suna ɗauke da al'arshi? Ba mai inkarin cewa mala'iku suna ɗauke da al'arshi. Inkarin da ake yi, maganan da ake yi shine maganan wai mala'iku suna ɗauke da Allah da zatinsa akan al'arshi, har yana musu nauyi, har yana kikiu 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 da Ibn Taymiyyah ya yi magana a kai. Gashi na a cikin Talbisul Jahmiya, juz'i na 3, shafi na 274, suka ce kane ya ƙulu Ibn Taymiyyah kan yana cewa innar rahmana subhanahu la yathqulu ala hamalatil arsh. Allah maɗaukakin sarki yana yin nauyi wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi min awwalin nahari, daga farkon yini, idza qama al mushrikuna, idan mushrikai suka tashi suna aikin su na mushrikanci, hatta idza qama al musabbihuna, har sai idan dare yayi masu tasbihi, masu qiyamul layl sun tashi suna tasbihi wa Ubangiji, khaffafa an hamalatil arshi, sai yayi sauƙin nauyi wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Maganan da ake yi kenan, ba ana maganan mala'iku ba sa ɗauke da al'arshi ko mala'iku suna ɗauke da al'arshi ba. Ana maganan Ubangiji yana zaune akan al'arshi, shine aqidan ku malam. Ma'anan maganan cewa fa Ibnu Taymiya arne ne, tataccen arne ne, baka goge wannan ba. Duk kuma wanda ya tafi akan wannan aƙidar, shi ma ka shaida mar kai mushe, tataccen arne ne. Har doktan ka ina kan wannan fahimtar, tataccen arne ne. Ka sani da wannan. Daktan hauka, wai dakta yana nan yana hawa mambari yana zage-zage, wai mambari ran Juma'a yana ihu da Hausa kawai, wai shi yana huɗu ba, yana hauka kawai wa mutane. Suka ce khaffafa an hamalatil arshi, sai yayi saukin nauyi, ma'ana Allah na al'arshi, na kan al'arshi da zatinsa. Dama fahimtan ku kenan, kuma maganan da ake muku akai ku gane kenan, wannan ridda ne, kafirci ne, ku sauka daga kai. Malam, fahimtar ku gurguwar fahimta ce. Suka ce faturadu alaihi amalukum bil amsi awwalun nahari yau, sai a bijiro wa Allah, a kawo wa Allah ayyukanku da kuka yi da farkon yinin wannan ranan. Fa yanzuru fihi thalatha sa'atin, sai Ubangiji ya wari wani lokaci kaman awa 3 ya duba wannan ayyukan da kuke yi da bayin suka yi, ma'ana masu tasbihin da wato a yinin wannan ranan, washe gari kenan. Tsafin su dabbobi ne malam, har lokaci yana aiki akan Ubangiji a tattare da su, zamani yana hukunta Allah. Wannan rubabbiyar tunani har yaushe? Suka ce fayattali'u minha ala ma yakrahu, idan Allah ya leko ya ga abin da yake ki, fayughdibuhu zalika, hakan sai ya fusata Allah. Fa awwalu man ya'lamu bi ghadabihi, farkon wayanda suke fara sanin Allah yayi fushi, alladhina yahmiluna al'arsha, waɗanda suke ɗauke da al'arshin, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin, su suke jin nauyin Allah. Kun sifanta Allah da nauyi, shine riddan da muke gaya muku, na daga cikin part of riddan da kuke yi, wannan ɓangare ne daga ciki. Shine ma aka ce ya juna yuthqulu alaihim fa yusabbihu alladhina yahmilun, waɗannan mala'ikun da suka ji ya musu nauyi din sai su kama masa tasbihi, saboda me? Ya ga abin da ya fusata shi, haushin da ya ji sai ya ƙara musu nauyi, sai su yi masa tasbihi. To ko dan ya rage musu nauyi ne ko ya oho. A dabbancin malamin nasu ya ce ilam, ka sani kai mai karatu, ka sani ga wani ƙarin bayani da zai baka dan ya tabbatar maka cewa Allah fa na zaune akan al'arshi da zatinsa, kuma shi yake da wannan nauyin. Ya ce ka sani annahu ghairu mumtani'in hamlu hadha al-khabari ala zahirihi, ba ana ka ɗauki wannan labarin ba, kashi shi ma ya sai maka kabar.
Labari wal khabaru ma yasihu an yuqala liqa'ilihi innahu sadiqun fi aw ita ko wannan labarin da na kawo maka, wannan tatsuniyar da na kawo maka, to ka sani ba a hana ka ka ɗauke shi a zahirin ma'anansa ba, a zahirinsa kawai. Kar ka yi masa tafwidi, kar ka yi mar tawili, saboda mujassimi ne shi, mushriki ne shi, na sifanta Allah. Yace wa anna thiqalahu, bari ya ƙara maka wani explanation malam, ka ƙara sani da cewa nauyin nan, nauyin Allah ɗin nan, nauyin nan yahsulu bi zatar Rahman, yana faruwa da zatin Ubangiji. Nauyin zatin Allah ne ya sanya mala'ikun nan suke jin nauyin al'arshin da Allah yake kai a faɗansu. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim sai ya ƙara ƙarfafansa game da aljulus wal iqad ɗin nan cikin Bada'i'ul Fawaid, juz'i na 4, shafi na 39, ya ce qala al-qadi: صنف المروزي كتابا في فضيلة النبي صلى الله عليه وسلم وذكر فيه إقاده على الأرش. Alƙadi ya wallafa littafi, a ciki ya ambaci wato zaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah zai akan al'arshi. Yace zakara shiru Abul Hasan al-Daraqutni, ya ce waja'a hadisun bi iqadihi ala al-arshi aidan fala najhadu amiru al-hadith ala wajhihi wa ala wajhihi wala tudkhilu fihi ma yufsidu wala tunkiru annahu qa'idu wala tunkiru annahu yuq'idu. Yace hadisi ya zo da cewa Allah zai zaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam alal arshi, akan al'arshi, fala najhadu, ba ma kokonto. Yace ka tafiyar da hadisi, amirul hadisa, ku tafiyar da hadisin nan da na kawo muku, inji Ibnul Qayyim, ala wajhihi, a bisa fuskansa da ya zo, wala tadkhulu fihi ma yufsidu, kar ku shigar da abin da zai kar ku shigar wa hadisin abin da zai bata shi. Menene zai bata shi? Tafwidi ko tawili. Kar ku yi masa tawili, ko tafiyar da shi a fuskansa. Wala tunkiru annahu qa'idu, kar ku yi kuma inkarin cewa Allah yana zaune akan al'arshi, kuma kar ku yi inkarin cewa Allah zai wala tun annahu yuqidu, kar ku yi inkarin cewa Allah zai zaunar da Annabi Muhammad a gefensa akan al'arshi. Maganan da ake yi kenan, ba maganan mala'iku suna ɗauke da al'arshi ba. Wa ake musun cewa mala'iku suna ɗauke da al'arshi? Jahili kawai, baka san me kake yi ba, dabba kawai. Dama ba musun wannan muke yi ba, ba musun wannan muke yi ba. Nukta ta farko kenan, ku gane, ba ko a zo an gaura muku mari a nan ku koma kuna shafan bango ta wani bango ta wani wuri ba. Jahili kawai. Nukta ta biyu, wannan nuktar kenan ta farko a taƙaice. Nukta ta biyu, ya yi magana, ya yi ƙarya wa Maulana Said Abul Fati, wai Maulana Said ya ce Ibnu Taimiyya, ai wa sunan shi something, waye wannan Albani, Batura Albaniya, wai ya fi Zahabi sanin ilimin hadisi, ya fi Ibnu Kasir sanin ilimin hadisi, ya fi Ibnu Taimiyya sanin ilimin hadisi, ya fi Ibnu Qayyim sanin ilimin hadisi. Yewo innan malaman ko yewo innan kuɗin goro da cewa wai Maulana ya ce Albani ya fi su ilimin hadisi. To amma before mu yi tambihin abin da ya faɗa, danna mana shi wannan mushan yaron dakta, jama'a su ji me yake faɗa kafin mu yi bayani, mu ƙara explanation. Danna shi.
Ya fi Zahabi, ya fi Ibn Kasir sanin hadisi, inda zaka nuna jahili ne da ke na rantsa da Allah, yau Imamu Nasiruddin Albani zai dawo duniya a ce masa kafi Ibn Kasir sanin hadisi, kafi Zahabi, wallahi Imamu Albani sai ya wanke wanda ya faɗi wannan maganar mari, sai ya yi bara'a da wannan maganar. Idan to amma da yake shi jaki ne baya karatu, ko ma ka ga aikin Imamu Zahabi ne ana yin hadisi, ko ma ka gani, ko ma ka ga aikin Ibnu Kasir da yi, balle kuma Ibnu Taymiyya malamin su, kuma ga aikin da suka yi hadisi. Yau Albani za a ta da shi a ce kafi wa'annan, wallahi sai ya wanka maka mari, sai ya wanka maka mari. Amma da yake baka ma san me ake nufi da hadisin ba kwata kwata.
To ga bayanin sa game ai game da Albani, cewa wai Maulana Sayyid Abul Fati ya ce a Albani ya fi Zahabi, ya fi Ibnu Kasir sanin ilimin hadisi. Wai me yasa ku komai sai kun yi ƙarya ƙarya? Ko da yake dama doktor nasu maƙaryaci ne.
Hawa mambari zai yi ran Juma'a ya ta zuba ƙarya kawai na hauka, tafi han maganganu. Wallahi dan siyasa malam yake cewa wai Maulana Sheikh Said Abul Fatih ya ce wannan ya fi abin nan. To ba haka ya faɗa ba. Abin da ya ce shine ya ce Ibnu Kathir da Zahabi za su iya gogayya da Albani, Albani zai iya gogayya da su wajen ilimin hadisi. Ma'ana za su iya gogayyan juna. Bai ce Albani ya fi wani ilimin hadisi ba. Abinda Maulana ya ce cewa yi Albani duk da bayi da malami a hakan, amma ya fi Ibnu Taimiyya da Ibnu Qayyim ilimin hadisi, sanin hadisi, fahimtan hadisi. Abinda Maulana Said ya faɗa kenan. To amma da yake malam maƙaryata ne kawai, koman su sai sun haɗa da ƙarya tukun suke jin sauƙi. Ga bidiyon inda Maulana Said Abul Fatih yake magana akan cewa yake magana akan Ibnu Hajar ɗin da Ibnu Kathir ɗin da shi Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim ɗin. Sa musu su yaji, danna musu.
Ba su ji wani abu. Albani mun san bai da malami, gaskiya ne, Albani bai da malami a ɓangaren hadisi, amma kuma baka sani ba, ka cikin malaman su ka cire mutum biyu wanda kila su ne za su iya gogayya da Albani a ilimin hadisi, shine al-Imam Zahabi da Ibn Kathir. Waɗannan watakila za su iya musharaka da Albani cikin ilimin hadisi, kamar yadda za mu zo mu ga a nan yanzu za mu karanta shi kansa Azzahabi ɗin da ake ganin yayi daidai da Albanin. Albani sai da ya mai bulala akan cewan Allah yana zaune, sai da ya wa Zahabi bulala, ya cauɗe shi, ya ce me yasa zaka faɗi wannan abin? Yayi fata-fata da su. Amma kaga Ibnu Taymiyya, kaga Ibnu al-Qayyim, wallahi duk Albani ya fi su sanin hadisi, ya fi su sanin hadisi, ba shakka wannan. Ballantana kuma dama wannan Ibnu Abdul Wahab, Ibnu Abdul Wahab shi kan Albani ma jahili yake kiransa. Yake wallahi haka Albani ya kira, yace bai san fiqh ba, bai san hadisi ba. Haka ya kira Ibnu Abdul Wahab. Bidiyo yana
To fa bayanin da Maulana Said yayi, amma da yake wannan ƙarya ya gada da ƙazafi da ƙage, ya zo ya harrafa abubuwa, ya faɗi son ransa kawai ya sauka. To wannan har yaushe wai da haka ne kuke maganan wai za ka yi ka raddanci karatun Maulana Said Abul Fatih? Ta ina? Ta ina? Shi wannan doktan mahaukatan nan naka, doktan haukan nan, mushen dokta, shi ne muke baiwa malam haƙuri ya taimaka ya zauna da shi. Tun yaushe ake ba shi goron gayyatar muƙabala bai zauna ba, balle kai. Kai waye ma yake ta kai? Wa ke da lokacin ka kai ka fasiki? Ba mai lokacin ka, kazibin banza kawai, mushe. Shi wannan doktan naka shi ne za mu iya roƙon malam dan Allah ya taimaka ya zo ya zauna da shi, dan a ƙura ƙaryan mai ƙarya, duk wani duniya ta shaida, wanda yake kan ma'ana ɓata ya dawwama akan ɓatansa, wanda yake neman tafarkin gaskiya ya hau hanya. Shine kawai, shine kawai. Wannan shine takaitaccen, ban so ma abin yayi tsawo haka ba. Wannan shine dama takaitaccen saƙon da nake so in ba wa wannan mushen doktan, wannan mushen yaron da ka turo. Yayi mushe a hanya, yayi mushe a hanya, bai ƙaraso ba, sakonsa bai iso ba, ba natija ba. Ma'ana abubuwan da yake karantawa ba su da manhaj, ba su da abin ɗauka. Hauka kawai yake yaɗawa. Ka koya mara hauka, ya zo yana ƙara yaɗa hauka. Don haka kai dokta ɗin, muna baka goron gayyata, in ka isa za mu roƙi malam ya taimaka ya zo a zauna, za mu roƙe shi. Wannan shine kawai. A gaba kuma za mu zo za mu ci gaba da bayanai irin wannan insha Allah game da Ibn Taymiyyah da sauransu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.